Kwana a tashi dai, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya cika shekara guda a kan karagar mulki. A fannin tsaro, sanin kowa ne gwamnati ya taka rawar a zo a gani a fafutukar da ya na wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a tsawon wannan shekara da ya hau kan karagar mulki ya yi iya nashi ƙoƙari na ganin cewa ya sasanta da kyautata jin daɗin zamantakewar rayuwar al'umma. Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya yi iya nashi ƙoƙari na ganin cewa an wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali tare da ƙarfafa matakan tsaro a yankunan da ake fama da barazanar 'yan ta'adda. To amma Alhaji Biza Abubakar ya zo mana da sharhin kamar haka.
Sha'anin tsaron ƙasa shine abin da ya fi komai muhimmanci a idon shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum tun lokacin da ya kama ragamar jagorancin ƙasar nan. Shi yasa watanni kaɗan bayan kama aiki, abu na farko da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi a kan sha'anin tsaron shine ƙoƙarin shimfiɗa tsarin komawar 'yan gudun hijirar ta'addanci a garuruwansu da gidajensu, tare da ba su kariya da kuma tsaron da ya dace. Akan haka ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya tashi takanas ya je a yankin jihar Diffa, musamman a garin Barwa, inda ya ƙaddamar da wannan tsari wanda bayan an samu nasararsa ne aka biyo baya da tsarin mayar da mutanen yankin Anzuru da ke yankin jihar Tilaberi a gidajensu. Bayan haka ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ba da umarni na musamman ga shugaban rundunonin ƙasar Nijar, babban Janaral Salifu Modi, da ya ƙoƙarin baza jami'an tsaro a waɗannan yankuna domin ƙarfafa matakan tsaro da kuma koya ma jama'a maza da mata ayyukan hannu da sana'a, misalin ire-iren ayyukan sude da kafinta da gine-gine da gyaran honho da lantarki, domin ba da dama ga al'ummomin da ke cikin waɗannan yankuna baki ɗaya da su soma ayyukan rayuwar yau da kullum da tattalin arzikinsu a cikin walwala da kwanciyar hankali. A mataki na biyu, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙarfafa ƙwarin gwiwar al'ummomin da ke cikin yankunan da ke fama da ta'addanci ne, inda ya kai musu ziyara domin harzuka su da kuma jinjina musu akan dagar da suke ci gaba da yi tare da jami'an tsaron ƙasa domin kare martabar ƙasa da kuma tabbatar da zaman lafiyarta. Shugaban ƙasa ya ziyarci garin Barwa a jihar Diffa da garin Gabi da Ɗan Kano a jihar Maraɗi, sannan ya je a Anzuru da kuma Bani Bangu a jihar Tilaberi kafin ya karkare ziyarce-ziyarcen da yankin karkarar Tiliya da Tebaram da kuma Bagaruwa a jihar Tawa. A duk waɗannan wurare, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙara nanata alƙawalin da ya ɗauka ma 'yan ƙasar Nijar na cewa zai yi duk abin da ya iya domin ba su kariya da kuma tabbatar musu da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Haka zalika, a yayin waɗannan ziyarce-ziyarcen, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya sha ganawa da bataliyoyin jami'an tsaron da ke cikin waɗannan yankunan domin ƙarfafa matakan tsaro da kuma harzuka sojojin akan ƙoƙarin da suke yi tuƙuru dare da rana don kowane ɗan Nijar a duk inda yake ya kwana lahiya kuma ya tashi lahiya. To dangance da haka ne ma ministan cikin gida mai kula da tsaron gida Hamadu Adamu Sule ya ce a wannan shekara ta 2021 da ta gabata, jami'an tsaron ƙasa da suka hada da Garde Nationale da polis da kuma zandarmomi sun cafke ɓata gari da dama a cikin sintirin da suke yi da kuma larwan da suka gudanar a iyakokin ƙasar nan da kuma manya-manyan birane.
To akan wannan yawon da suke yi, patrouille da suke yi, sai in ce a shekara guda wajen miliyar 4 da miliyon 200 ne aka sa cikin wannan aiki, saboda kowane wata miliyon 350 ne ake basu, ake rarraba musu cikin kasan duka. Wannan patrouille ma akwai policier ciki, akwai garde ciki, akwai gendarmerie ciki. Sai mu ce mun gode musu. To akan wannan patrouille da suke yi, sun kama mutane da yawa da drogue da yawa da suka kama. Mutanen da aka kama ma In ce yawancinsu duka mutanen Nijar ne. Kaman alal misali, mutum 3,564 ne aka kama. Cikinsu 2,252 duka mutanen Nijar ne. Wannan drug da magunguna da aka kama musu, kaman ƙwaya kaman tramadol, su tramadol da aka kama da wiwi da sauransu, valeur cinsu miliyar 36 da rabi ne suka tashi.
Samun wannan nasara da kuma ƙwarin gwiwar tafiyar da wannan aiki ga baki ɗayansa na tare ne da samar da kayan aiki gangariya da kuma ingantaccen horo ga jami'an tsaron ƙasa, wanda gwamnati bai yi ƙasa a gwiwa ba domin tabbatar da haka, in ji Minista Hamadu Adamu Sule.
Zancen kayan aiki, motoci 117 ne aka sayo ma Garde Nationale da moto, mu ce baburu wajen 100 ne aka sayo musu. Wannan kayan da aka sayo musu hadda moto blindé biyu sun tashi kusa miliyar 4 da rabi. Policier ma sun samu motoci, har da bus, babban bus biyu da ƙananan bus biyu. A wannan shekara sai in ce akwai abubuwa da yawa, amma in gaya muku dai yanzu dai muna da kusan miliyar, mun yi programme kusan miliyar 5 da rabi da zan mu sa cikin sayon kayan aiki, kayan yaki da sauransu, da motoci da baburu, wajen miliyar 5 da rabi ne muka shirya zan mu yi aiki da su. Abin da muka yi wannan shekara a kan gine-gine da aka yi, an gina commissariat Junju, Birnin Gaure, Buza, Gure da Maradi. An sayo wannan tsohon clinique Barka a miliyar 1 da miliyon 100, don PJ ya samu wuri. Ka san PJ inda suke sun masu ƙwarai. To yanzu aka sayo musu wannan wuri don su samu su yi aiki inda ya kamata. Kuma gyare-gyaren da aka yi cikin commissariat wajen miliyon 100 ne aka sa cikin wannan gyare-gyaren. A Diffa, Madarunfa, Abala, Konni, Malbaza, har da Direction Générale ma an yi wasu ayyuka.
To bayan kula da wannan sha'ani na tsaro, jami'an tsaron ƙasar na Garde Nationale da zandarmomi da kuma polis ga baki ɗayansu sun dukufa akan waɗansu ayyuka na tallafi da kuma tawahi ga al'ummomin da ke cikin yankunan da 'yan ta'adda suka fi haddaba. Ministan cikin gida mai kula da tsaron gida Hamadu Adamu Sule ya ce bayan haka kuma an girka wani tsari na musamman domin kula da iyalan jami'an tsaro waɗanda suka rasa rayukansu a fagen daga.
Akwai policier da gendarmerie da garde wanda suka mutu cikin wannan yaki, sun bar matansu da yaransu. Shi ma gwamnati ya kula da su. An sa kuɗi da dama dan a kula da su. Kamar matan su 185, yara 379.
Domin ƙarfafa niyyarsa ta tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan ta Nijar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ya yi waɗansu ganannaki da muhawarori da kuma tarurruka na shawara, Inda aka samu tattara shugabanni na madahun ikon ƙasa daban-daban da sarakunan gargajiya da malamai da sauran masu faɗa a ji domin sanar da su halin da ƙasa take ciki, sannan kuma da zaƙulo ire-iren shawarwarin da za su iya badawa domin daƙile wannan matsala ta ta'addanci kwata-kwata daga ƙasar nan tamu ta Nijar. A ƙarshe, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum a wannan shekara dai ya kai wata ziyarar aiki ne ta musamman a yankin ƙasar Turki, inda ya je domin nema ma jami'an tsaron ƙasarmu makaman yaƙi na gari. A ziyara ta farko, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum da tawagar tasa sun kasance ne a kamfanin nan mai suna Aselsan, kamfani wanda ya shahara wajen ƙera na'urori na electronic a fannin sadarwa ta sojoji da kuma na'urar larwan iyakokin ƙasashe da ma sararin samaniyarsu da ake kira radar a turance. A nan wurin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya tare da tawagar tasa sun samu fashin baki sosai da sosai akan yadda kamfanin yake kera waɗannan kayayyakin da kuma irin yadda jami'an tsaro ke amfani da su domin kare iyakokin ƙasashe saboda taimakawa wajen yaƙi da 'yan tada zamana tsaye da kuma masu kutse domin kawo fitintunu a cikin ƙasashe. A mataki na biyu, shugaban ƙasa da tawagar tasa sun isa ne a kamfanin Turkish Aerospace, wanda ya shahara wajen ƙera jiragen yaƙi da ma manya-manyan motoci blindé waɗanda sozawan ƙasa ke amfani da su wajen kai farmaki ko kuma kariya domin kare martabar ƙasa. A nan gurin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum da tawagarsa sun samu cikakkun bayanai akan muhimmancin samar da ire-iren waɗannan kayayyakin aiki ga jami'an tsaro waɗanda ke ƙoƙari dare da rana domin kare lafiyar 'yan ƙasa da kuma tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasa. Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum tuntuni ya ba da odar sayan waɗannan kayayyakin, kamar yadda kuka sani, tun a watannin baya da suka yi wani tarho tsakaninsa da shugaban ƙasar ta Turki domin shimfiɗa wannan kyakkyawar hulɗa wadda ta haifar da wannan sakamakon alheri. Daga cikin ire-iren jiragen da Nijar ɗin za ta saye akwai shahararren jirgin nan mai suna Hercules sabon samfari, wanda nan ba da daɗewa ba za a soma amfani da shi a nan ƙasar mu ta Nijar domin fatattakar 'yan ta'adda. Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum tare da tawagar tasa sun samu ɗan gwaji kaɗan da aka yi musu somin taɓi a game da irin ƙoƙari ko kuma ƙarfin wannan jirgi da sauran waɗannan kayayyakin aiki kamar haka. A mataki na uku na waɗannan ziyarce-ziyarce, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum da tawagarsa sun isa a babban kamfanin nan na sojoji da ke ƙera kayayyakin yaƙi iri-iri mai suna New World, wanda musamman ya shahara wajen ƙera motoci blindé da motoci na yaƙi da sauran kayayyakin yaƙi ire-iren su bindigogi da kuma manya-manyan rokoki waɗanda ake amfani da su wajen manya-manyan yaƙi ko kuma farmaki. A nan wurin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya ya samu tattaunawa da magabatan wannan kamfanin da suka yi masa bayani ɗaya bayan ɗaya a game da irin yadda wato waɗannan kayayyakin yaƙin suke da amfani sosai ga jami'an tsaro. Sannan kuma ya ziyarci wurin da ake ƙera waɗannan kayayyakin yaƙin ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuke gani.
Sannan sai mataki na huɗu, kuma shine na ƙarshe, inda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da tawagarsa suka isa a kamfanin nan mai suna Roketsan, kamfani wanda yake ƙera wato nakiyoyi da kuma sauran rokoki waɗanda ake amfani da su wajen harbin jiragen sama ko kuma manya-manyan motoci na yaƙi. A nan ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da tawagarsa sun samu wani zama na bayani dalla-dalla akan amfanin ire-iren waɗannan makaman yaƙin. Wannan kuma duka yana ƙarƙashin kyakkyawar hulɗar da take tsakanin ƙasar mu Nijar ne da kuma ƙasar ta Turkiya, hulɗar da take ci gaba da haifar da sakamakon alheri a halin da ake ciki. Dangance da abin da ya shafi sha'anin hulɗa tsakanin jami'an tsaron ƙasarmu da kuma na ƙasashen waje, akwai tsari wanda aka shimfiɗa domin ƙarfafa matakan tsaro a cikin gungun nan na G5 Sahel da kuma rundunar nan ta ƙawance ta tafkin Chadi da sauran rundunoni na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka haɗa da rundunar MINUSMA da MINUSCA da dai sauransu. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙara ƙaimin wannan hulɗa ne bisa ga irin yadda ƙasarmu Nijar ta riga ta rattaba hannu akan yarjejeniyar dafa ma juna a fannoni daban-daban tsakaninta da sauran ƙasashe na duniya, abokan hulɗa da kuma abokan arziki, domin tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya da ma gudanar da waɗansu ayyuka na ƙaruwar al'umma da ƙara ƙarfafa sha'anin horo ga jami'an tsaro domin tabbatar da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar Nijar da ma yankin Sahel gabaki ɗaya.